Shi tun bayan samun nasarar sojoji daga ƙasar Nijar, ma'ana dai yadda suka samu nasara kan ƙasar ta Faransa da korarta da ma korar jakadan ƙasar ta Faransa. Za a iya cewa dai hankula sun karkata dangane da wato rikicin da ke tsakanin jam'iyyar PNDS Tarayya da kuma wato ɓangaren shugaba Mahamadou Issoufou. Duk da yake dai jam'iyya ɗaya ce, sai dai kuma an fara samun rarrabuwar kai sakamakon wato yadda wasu ke goya ma sojojin baya da kuma yadda wasu ke goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum. Yanzu haka dai takaddama ce ke ci gaba da barkewa da kuma samun rarrabuwar kai a wannan jam'iyya dai ta PNDS Tarayya wacce shugaba Muhammad Bazoum ya fito, kuma jam'iyyar wato Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wanda za a iya cewa a yanzu haka ya fara nuna wato goyon bayan sa ga sojoji, inda tuni mutane da dama ne ke zargin shugaba Mahamadou Issoufou da hannu a cikin juyin mulkin da aka yi ma Bazoum. Wasu dai na ganin cewa Mahamadou Issoufou na da hannu matuƙa gaske, sannan kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kitsa wannan juyin mulki na Nijar. Duk da yake dai a baya ba a yi tunanin cewa Mahamadou Issoufou kamar yana da hannu ba, sai dai yanzu tun bayan da sojoji suka yi nasarar korar ƙasar Faransa da kuma yadda aka cimma yarjejeniya ta cire jakadan ƙasar Faransa daga Nijar, wasu al'amura na ci gaba da wakana tsakanin 'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya da kuma ɓangaren Mahamadou Issoufou. Jam'iyyar dai da da ake ganin ta sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sai dai kuma tun bayan da sojoji suka fara farautar wasu daga cikin manyan jigajigan 'yan jam'iyyar ta PNDS a kwana-kwanan nan dai wasu al'amura ke ci gaba da bayyana. Abubuwan da yake bayyana shine yadda wato aka fara samun saɓani tsakanin mabiya wato jam'iyyar ta PNDS Tarayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannun mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Kuma idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku taɓa ma bidiyon namu alamar like, sannan kuma ku danna muhawara a kai. Ku shiga wajen comment ku tafka muhawara, ku faɗi ra'ayinku dangane da abubuwan da ke faruwa a wannan wato lokaci da za a iya cewa ƙasar ta Nijar ta samu turba ko kuma ta kama kan hanyar zama ƙasa mai 'yanci. Sai dai kuma baya bayan nan an fara samun takaddama tsakanin jam'iyyar PNDS wato ɓangaren Bazoum da kuma ɓangaren shugaba Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wanda yanzu haka wasu daga cikin dai na goya ma shugaba Muhammadu Bazoum baya, a yayin da kuma wasu suka dawo ɓangaren sojoji suke goya ma sojojin na Nijar baya. Hakan yasa dai ake ganin cewa baraka ce mai matuƙar muni ta ɓarke a cikin jam'iyyar ta PNDS Tarayya. Wasu kuma na ganin cewa dawowar Hama Amadou ƙasar ta Nijar da kuma kotu ta bashi cikakken beli, ana iya ganin dai wato yana iya samun ko kuma zama cikin 'yan takarkarin da za su tsaya takara da zarar sojoji sun tsayar da takara. Yanzu haka dai hankula sun karkata dangane da wato cece kuce da kuma takun sakar da ke tsakanin 'yan jam'iyyar ta PNDS. Sojojin Nijar ɗin dai na ci gaba da farautar wasu daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya wanda suka yi mulki ƙarƙashin wato jagorancin shugaba Muhammad Bazoum. Ya zuwa yanzu dai sama da mutane 10 ne sojojin suka ta su zuwa gidan kurkuku, wanda kuma ake zargin su da wato cin amanar ƙasa da kuma haɗa kai da Turawan Faransa. Wannan dalili dai shine ya kawo wasu daga cikin wato jami'an da ke tafiya a wannan gwamnati ko kuma wanda suka fito daga ɓangaren shugaba Mahamadou Issoufou suke ci gaba da goya ma wato sojojin na Nijar baya. Ko dai a wannan satin gwamnan jihar Maradi ya fito ya nuna mubaya'a da kuma nuna goyon bayansa ga sojoji, wanda kuma ana ganin cewa yana ɗaya daga cikin mutanen Mahamadou Issoufou. Hakan ya ƙara fitowa fili ake ganin cewa Mahamadou Issoufou ya fara wato janye tawagarsa daga ɓangaren shugaba Muhammad Bazoum, wanda a yanzu haka yake ƙarƙashin kulawar sojoji kuma yake ƙalubalantar juyin mulkin da aka yi masa. Ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS suna ɗaya daga cikin mutanen da wato ko kuma ƙungiyoyin da ke wa matsin lamba ga sojoji. Duk da yake dai za a iya cewa ya zuwa yanzu ƙasar ta Faransa ba ta da wani ƙwarin gwiwa game da Nijar ɗin. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku. Wassalamu alaikum.